Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma Aminu J Town ya gamu da mummunan hatsarin mota. Kotu ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru 74 a gidan yari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sake haɗuwa da wani sabon tashin hankalin, alhalin ba a fita daga tashin hankalin da ake ciki ba a yanzu, wato na hatsarin sa Adam A. Zango, inda shi ma yanzu fitaccen ɗan TikTok ɗin nan Aminu J Town ya gamu da mummunan hatsarin mota akan hanyar Abuja zuwa Jos, wato akan hanyar Abuja zuwa jihar Plateau. Aminu J Town dai shine da kansa ya wallafa wannan abu mara daɗi da ya faru akan shafinsa na TikTok, inda ya ɗauki wani takaitaccen bidiyo na motar da ta yi hatsarin, ya kuma wallafa domin mutanen duniya su gani su kuma taya shi da addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abokinmu wanda muke tare da shi ɗan gwagwarmaya Alhaji Aminu J Town, wanda yake jajirtaccen mutum ne, samari suna alfahari da shi musamman matasan arewacin Najeriya. Allah ya jarabce shi da ya samu azdan. So amma Allah ya sa azdan ɗin a yadda muka ji labari tare da iyalansa babu rauni. Muna fatan Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsara gaba, Allah kuma ya ƙare tsotsayi da asara.
Awa 3 da ya wuce Aminu J Town babban amini na ya haɗu da mummunan accident shi ma. Aminu J Town ya haɗu da accident mummuna wanda alhamdulillah dai abin bai taɓa lafiyarsa ba, amma motar ta yi raga-raga. Wanda da tafiyan nan yau a garin Abuja, ina garin Abuja, yauwa ina garin Abuja, yauwa da tare za mu yi tafiya da shi, da ni da shi da matar shi da 'yar shi ƙwaya ɗaya. Da ya gayyace ni tafiyar, na ce masa hayya hayya, na ce masa hayya hayya, matata ta ɗan yi missing ɗina, ya kamata in tsaya hayya hayya, yauwa. To abin da yake faruwa kawai kwatsam safiya tana yi kawai sai na ji hayya hayya fa waya fa magana ake ta kuka. Wallahi nake gaya muku fa.
Wannan abu dai ya faru da Aminu J Town dai a lokacin da har yanzu su Adam A. Zango suna kwance a asibiti akan hatsarin da suka yi, wato shi Adam A. Zangon da ƙaninsa Kebi da kuma yaronsa wato Oga Abdul. Dukkansu sun ji mummunan rauni, amma Adam A. Zango ya fi kowa raunatuwa a cikinsu. Wannan Kebi Zango ne, wato ƙanin Adam A. Zango, wanda shi har ya fara ɗan takawa yana fitowa yana shan iska. Sai dai shi Adam A. Zango tun da ya kwanta a asibiti zuwa wannan lokacin bai sami irin wannan dama ba, ma'ana bai samu damar da zai ɗan fito ya taka ya ga gari ba. Dama dai a lokacin da wannan hatsari ya faru na su Adam A. Zango, wanda ya fi kowa jin jiki a cikinsu kamar yadda muka faɗa shine Adam A. Zango, wanda yake biye masa kuma shine ƙanin Adam A. Zango wato KB Zango, sai na ukunsu wanda shi bai ji wani rauni sosai ba wato Oga Abdul. Ma'ana shi ma dai ya ji ciwo, amma ciwon nasa bai taka kara ya karya ba. Hakika a wannan lokacin Adam A. Zango ya ga ƙauna, ya ga soyayya, ya ga zumunci, ya kuma ga mutunci. Domin kuwa an mutunta shi, an girmama shi, an kuma karrama shi, musamman idan aka yi la'akari da yadda aka dinga cincirindo zuwa gurin duba shi. 'Yan fim su je, 'yan TikTok su je, malamai su je, sauran jama'ar gari su ma su je. Wasu ma idan suka je ba sa samun damar shiga gurin da yake domin su duba shi, sai dai daga ƙofar asibitin su haƙura su koma gida. Yanzu ma dai ga wata ziyara ta musamman da wasu fitattun 'yan TikTok suka kai masa har inda yake a kwance a ɗakin asibiti. Wato 'yan TikTok ɗin da suka haɗa da AK na kowa, Saka Saka, Babba da dai sauransu. Wanda ziyarar ta yi armashi, an yi raha, an yi dariya, an kuma yi addu'a.
To alhamdulillah ga mu ga Baba Ado. A jiki yana kyau alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, Allah Ubangiji ya ƙara kiyayewa, don Allah ya kiyaye.
Irin wannan haɗuwar sai ka ga ba wannan zancen ake yi ba. To amma alhamdulillah gashi yana magana, yana taka duk abubuwa dai ba ma kamar yadda ake tunani ba. To alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Mu kuma a madadin 'yan TikTok na arewacin Najeriya gaba ɗaya mun wakilci kowa. Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Abba, da abin da aka ce?
Abba ba zai yi magana ba.
Ko ya riga ya faɗi komai, salati 10 ga Annabi. Ila fi Quraysh kafa biyu. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin summa amin summa.
Fim ɗina ya kusa fita, don Allah ku taimake ni da talla.
Ai wallahi ina wannan waƙar kafar ka kafar mu. To haka muke da wannan fim ɗin, kafar sa kafar mu. Insha Allah. Ayan Allah ya so ya yadda wannan kamar namu ne. In Allah ya so ya yadda wanda mu ake aikin kuma da mu za a tallata.
Wannan aikin dole a yi shi a personal content.
Insha Allah.
Shi yasa ma kullum muke yawo da JC saboda a gani a shaida.
An Allah ya so ya yadda komai da mu za a yi. Allah Ubangiji ya ƙara sai Allah ya ƙara ɗaukaka.
Allah ya saka muku da
Ga kuma ziyarar wani ɗan TikTok ɗin wadda ita ma ta nishaɗantar da Adam A. Zango. Adam A. Zango ya yi nishaɗi, ya yi dariya har da ƙyaƙyatawa.
Na gode wa Allah, na gode Adam A. Zango. Allah kawo lafiya, Allah kawo lafiya, Allah kawo da miƙiya da ma'asala. Allah kawo shekaru masu amfani. Ana ta cewa ka mutu kai, Allah ya raba ka da miƙiya. Yadda ka rabu da iyayenka lafiya, ka su ka rabu da duniya lafiya. Allah kashe miƙiya da ma'asala. Akan ka sai dai a kashe ni ko a rufe ni ko a kona ko a fatar da ni. Kaf Kaduna ba waye jarumi celebrity na tsatsi. A ya sun jira wallahi. Ya sun jira.
Akwai Umar M. Sharif.
Kai shi ma shi ya jira. Wallahi sai sun jira. Ni ka mun shiga.
Akwai Tiswa.
Tiswa ni ma shi ma ya jira.
To, ni dai ba ni na faɗa ba.
Shi ya jira. Kafu Kaduna ba waye jarumi kamar gurin irin sa. Ya kan sira iya kashe ni ko a rufe ni ko a kona ko a fitar da ni. Eh, mu sai abin da ya ce a Kaduna za a yi.
To ya magana jam'iyya?
Gaskiya ina gaskiya ne bai APC. Shekara 8 ina abu tun 19 fa nake bauta fa ba mun ko.
To ka gani, to ai kaga.
To wai me matsalar 'yan arewa?
Gaskiya matsalar arewa abinci ne. Ko yanzu aka da zaɓe na zaɓe. An ba mu taliya kuma bana ba mu shinkafa basmati. Za mu zaɓe shi. Basmati. Ita ce matsalar. Eh.
To Aminu J Town, Allah ya kiyaye gaba. Shi kuma Adam A. Zango da KB Zango da Oga Abdul, Allah ya tashi kafaɗinsu. Su kuma sauran da suka rasu a ɗaya motar da aka yi hatsarin su Adam A. Zango, Allah ya musu rahama. Allah ya sa ƙarshen wahalar su kenan. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru 74 a kulle a gidan yari. Wata babbar kotu da ke garin Aja a jihar Legas ta yanke wani inyamuri mai suna Chukwudi Okonkwo Goodness hukuncin ɗauri a gidan gyaran hali har na tsawon shekaru 74 bisa laifin satar wasu maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 360. Shi dai Chukwudi Okonkwo bayan ya yi sama da faɗi da waɗannan maƙudan kuɗaɗe, sai kuma ya rubuta ceki wato cek ya ba wa mutanen da ya cuta domin su je bankin da yake ajiyar kuɗi su karɓi kuɗinsu. Ai kuwa zuwansu bankin ke da wuya da aka duba wannan ceki da Chukwudi ya rubuta musu aka bincika, sai aka tarar ashe babu ko sisinsa a wannan bankin. Kuma yana sane ya rubuta wannan cekin ya ba wa mutanen domin su je bankin su karɓi kuɗinsu. Wannan rainin hankalin da Chukwudi ya yi shine abin da ya ƙara fusata alƙaliyar kotun Josephine Oyefeso, wanda hakan ya sa ta yanke masa hukuncin zama a gidan yari har na shekaru 74, wanda watakila ma kafin shekarun nan su cika shi ya riga ya cika.